Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 51. Bayan Zinira ɗin ya bi, sai ya iske ta a General Falo tsaye, tana ganin fitowarsa ta yi saurin ficewa baki ɗaya kuma. To fa, babban magana, ya faɗa a fili. Murmushi na suɓuce masa, shi ya rufe ƙofar sannan ya iso wajen motar inda Zinira ta yi tsaye bata shiga ba. Fuskarsa ya daidaita da kyau yana isowa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Shiga mu je." Ya magana yana buɗe mata baya, ganin yadda ya yi kicin kicin da fuska, dama kuma ba wasan yake da ita ba, yasa ta shiga babu musu. Sai da ta zauna ya gyara mata mayafinta da ya fito, sannan ya zagaya ya shiga shi ma mazaunin direba. Fara na gefen sa, ita ma ta cika tefam da ita. Har zai sama motar ki sai ya fasa, kallon Fara yayi sannan ya juya ya ɗan kalli Zinira. "Kun gaisa da juna?" ya faɗa a dake. Kusa a tare suka ce masa a'a, sai Zinira kuma ta ce, "Anti, ina kwana?" Kamar Fara za ta share sai ta motsa bakinta labbanta ciki ciki ta ce, "Lafiya lau," saboda hararan da yake zuba mata. Daga haka motar ta ɗauki shiru, shi ma bai sake cewa komai ba, ya mataki da harbawa gaban gate. Ficewa ya kai tsaye don dama mai gadi ya buɗe masa tun ganin sun fito sun shiga. Shaiɗan ɗin da ya fahimci yana kai kawo a zukatan matan nasa ya saka shi saka karatun Alƙur'ani a motar. A ransa yana nema musu sassauci ga Allah, don shi ma ya san zafin kishi tun da yana da shi. Lokaci-lokaci yakan kalli Fara ya duba Zinira kuma ta Miro. Ganin yadda suka mai da fuskoki gefe sai suka ba shi dariya, amma ya gimtse bai yi a fili ba sai a ransa. Har ko suka iso gidan nasu, daga Fara har Zinira babu wanda ya ko tari. Bayan ya gaisa da mai gadi ya ida shiga cikin gidan, ransa fal mamakin ganin motoci da yawa a harabar gidan, kamar har yanzu bikin suke yi ba su gama ba dan ma babba ce. Babu wacce ta motsa a cikinsu, don haka shi ma sai bai tanka musu ba, ya buɗe motar ya fita. Ganin haka yasa su ma duk suka fito. Kusan lokaci guda kallon juna suka yi, sai kuma kowace ta ɗauke kanta. Fara ta zo ta gita Zinira ɗin tana bin bayan AK da ya gaba abinsa ya bar su a wajen, don har ga Allah idan ya ci gaba da zama yana kallon su dariya za ta iya kubce masa. Don tsaf ya fahimci ita ma Zinira ɗin e ce a fannin kishi kenan. Ko ba komai kishin nata a karo na biyu ya tabbatar masa da shi ma ya samu karɓuwa a gare ta. Miskilanci ne kawai ya hana ta bayyana masa kamar yadda ya buƙata. Sashen Hajiya Iya suka nufa kai tsaye, inda suka ci karo da tarin takalma kala-kala ajiye. Da alama baƙin da suka tara waɗannan motocin duk suna a nan site ɗin. Cikin natsuwarsa da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga, Fara na biye da shi, Zinira a bayanta. Da sauri Fara ta nema komawa da baya saboda cin karo da fuskar mahaifinta da ta yi hakimce cikin kujera. AK saurin riƙo hannunta yana magana ƙasa-ƙasa. "Malama, ki natsu mana," ya faɗa yana duban Zinira da ta masu kallo ɗaya ta ɗauke idanta. Kai Fara ta ɗaga masa, idanunta cike da ƙwalla, ya nuna musu hanyar alamar su wuce. Babu musu suka nufi ƙarasawa cikin falon, ran Fara fal mamakin zuwan abban nata. Babu dogari ko ɗaya sai ƙannansa biyu, Matawalli da Waziri, da babban amininsa da kowa ya san su tare, waɗanda ƙani ne a wajensa shi ma, amma kusan tare suka yi rayuwa, sai dai ba mahaifinsu ɗaya ba. Sai da suka zo kusan tsakiyar falon Zinira ma ta ci karo da babanta da Abba har ma da maman Sadiq. Ita kanta tsoro ne ya kama ta don babu shiri ta fara sata kallon mutanen da ke a falon, sai ga idanta akan Hajji Lanti da Hajiyar da aka kai ta gidanta wanda ta kai ta gidan Anti Zakiya. Ai bata ma san lokacin da kafafunta da ke rawa ba suka goce ba, ta durƙushe a wajen. Hajiya Iya ce ta yi murmushi da faɗan, "Haba Ino, ya da zubewa haka ƙasa? Tashi ki zo nan ki ji ke ma Fara taho." Miƙewa Ziniran da ƙyar ta bi bayan Fara da ita ma gaba ɗaya ganin Abban su ya sa ta tsurewa.
Dan tsoronsa suke matuƙa saboda bai musu da sauƙi, duk da yana tsananin son su kuwa. Shi dai AK tuni ya kai zaune gaban Uncle Ahmad yana gaida iyayen nasa da surukansa cike da girmamawa. Ganin haka ya sa Zinira da Fara suma suka shiga miƙa gaisuwa gare su, duk da ba su san iyayen juna ba. Gara ma ita Zinira ta san su mamma. Bayan an gama gaishe-gaishe, duk da su sun gaisa dama a tsakaninsu, har ma da gabatar da juna tun kan isowar su AK ɗin. Har ma mai martaba mahaifin su Fara ya shigar da ƙorafinsa na rashin sanar masa da auren AK ɗin na biyu. Haƙuri Baffa ya bashi tare da masa bayanin a yanda abin ya kasance ba da shiri ba, ya sha mamaki matuƙa, amma cewar Hajiya Iya zaman nasu na da nasaba da auren ya sa mai martaba yin shiru, bai nemi ƙarin bayani akan zancen Little ba da yana a falon jikin Abban. Don tunda ya gansu shi da maman Sadiq kuma ya makale musu cike da murna, don duk duniya su ya fi sani fiye da kowa. Tunda ko uwarsa ba ta yi wahalar da suka yi a kansa ba bayan ta haife sa. Waziri ne ya gabatar musu da addu'a kafin Hajiya Iya ta fara magana. Zan fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, don shi ne ya yi sanadin da silar tara mu a nan ta dalilin wani saƙa mai sarƙaƙiya da duk da suka sarƙe zukatanmu kafin shi wannan zaman. A nan mu dukanmu iyaye ne kuma kakanni ne, don haka ina fatan za mu ba da haɗin kai wajen nutsuwa mu fahimci abin da ya tara mu. Sannan duk wanda al'amari ya shafa, don Allah ina mai roƙonsa da ya ji tsoron Allah mai zartar ga hukunci a sadda ya so, ga wanda ya so ya faɗi gaskiya abin da ya sani. Mun cire hukuma ne a wannan zancen saboda wasu dalilai, ba kuma hakan na nufin ba za mu iya mai da komai gare su ba ne, duk da mun kasance a ƙarƙashin inuwar zumunta ta dalilin aure da sauransu. Wannan yarinya da kuke gani, ta nuna Zinira da kanta ke a durƙushe tamkar Fara. Sunanta Zinira, Malam Suleiman gashi nan zaune shine mahaifinta. Wannan kuma Hauwa'u diyar ƙanwata ita ce mahaifiyarta. Waɗannan iyayen sun rabu sanadin ƙaddarar da ta saka Zinira zama a hannun matar uba bayan barin Hauwa'u gidansu. Inda ita kuma wannan matar uban nata ta rene ta cikin gallazawa da son zuciya, a ƙarshe kuma ta miƙa ta aikatau ba da sanin mahaifinta ba. Sanadin wannan aikatau ta dawo musu da ciki da suka rasa daga ina ta samo sa. Aka turke ta da tambayar duniya da barazana. Ta ce ita bata aikata komai ba kuma bata san mai ciki ba. An turza iya turzawa, ta ce bata sani ba. To a yanzu dai wannan yaro da ke jikin Alhaji Abubakar shine ɗan da ta haifa. Na san kuma duk wanda ya kalle sa zai yi mamaki da ruɗani akan kamanninsa da Modibbo, kuma komai za a faɗa ba zai yarda ba, zai danganta shi ne da shi a matsayin mahaifinsa kamar yadda mu ma muka ta yi. Ba zan kai ku da nisa ba. Ga dai waɗanda ta kai Zinira aikatau birni, za mu fara ji daga gare ta. Yaya aka yi, yaya aka haihu a ragaya? Hajiya Latti, bismillah. Hajiya Iya ta ƙare zancenta da kallon Hajiya Lanti da ke zaune ita da Hajiya Haule da ke kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar a gigice take tun zuwan su gidan. Zama Hajiya Lanti ta gyara kanta tsaye ta fara magana da iya gaskiyarta. Ni Lantana na yi alkawarin faɗar gaskiya kamar yadda Hajiya Mama ta buƙata. Zan yi haka ne kuma domin na fita har a wajen Ubangiji na. Wannan sunanta Hajiya Haule. A garin Katsina take zaune. Na san ta ne dalilin wata ƙawata 'yar kankiya da muke zuwa sarin kayan koli Kano. Ita ce ta haɗa ni da ita akan na dinga kai mata yara masu aikatau. Zumunci ya ƙullu a tsakaninmu mai ƙarfi saboda kai mata yara da nake yi akai-akai. Har Allah ya sa Zinira ta shiga sahunsu a dalilin matar mahaifinta Asabe. Labarin kuɗin da ake samu a dalilin aikatau ya sa Asabe ɗaukar Zini ta bani saboda ta mallake babanta. Gashi nan bai iya ce mata, bai iya musa mata. Na ɗauki Zini na kai ta garin Katsina aikatau tare da wasu yara. Washe gari na juyo na nufi komawa gida, 'yan doka suka kama ni a tsaranci dalilin wata yarinya. Kusan shekara ta 2 a gidan kaso na fito, shine na ci karo da mummunan labarin Zini ta dawo da ciki. Wallahi wallahi wannan shine kawai abin da na sani, amma ban san komai ba gaba da cikin Zinni ba. Kowa Ya gamsu dan da zancenta, don haka suka maida duban su ga Hajiya Haule da ke sharar zufa. Numfasawa ta yi sana ta ce, ni ma na yi alkawari zan faɗi gaskiyata ni Hajiya Haule, don faɗan da ya fi ƙarfinka masu iya magana sun ce ka maida shi wasa. Kamar yadda Hajiya Lantana ta faɗa, duk an yi haka ta kawo min yara, ciki har da wannan yarinyar Zinira, saboda dama muna irin wannan huɗɗar. Inda ni kuma na danƙa ta na Hajiya Zakiya, amma kafin ita Zinira dama akwai wata yarinya da na taɓa ba ma ita Hajiya Zakiya ɗin, wanda ta sanar mini za su yi mata aiki ne kuma za ta bani maƙudan kuɗaɗe har da iyayen yarinyar, babu wani ja in ja. Na yarda, duk da kuwa bata fito ta sanar mini da ainihin aikin ba, amma jin kuɗi ya sa ni ruɗewa na amince mata. A tashin farko ta dire mani 500,000, hakan ya sa a haukace na kai mata wata yarinyar da aka kawo min don sama mata aikin. Sai dai kuma ban san yaya aka yi ba, bayan kusan sati ɗaya ta dawo min da yarinyar akan na sama musu wata, ita ba za ta iya aikin da suke buƙata ba. Na sha mamaki saboda yarinyar da na ba su babba ce, na san kowane irin aiki aka saka ta za ta iya, don haka na kasa daurewa na tambaye ta, duk da ina jin tsoro saboda girmanta da kasancewar wadda ta fito daga masarauta. A lokacin bata kula ni ba, ta dai ce na je idan an samu tana jira. Haka na baro gidanta cike da waswasi, amma bani da mai bani sani sai Allah. An yi haka da kusan wata ɗaya sai ga Hajji Lanti da yara. Da farko dai kyawun ita wannan yarinya ya sa ni jin sha'awar kai mata ita, don na san masu kuɗin nan da son 'yan aiki mai tsafta da ɗan fasali haka. Cikin amincewar Ubangiji kuma tana ganin ta sai ta ce ta yi, ta kuma ɗauka cikon kuɗi na har ₦1 miliyan ta bani. Duk da 500,000 ya kamata ta cika mini, don mun yi da ita ne akan miliyan 1 nawa 200,000, na iyayen yarinyar 300,000, na yarinyar 500. Amma ban sani ba ko jin daɗin samo yarinyar sa ta bani ƙarin kuɗin, ƙarin 5,000, ba kuma ta mini bayanin ta ba. Ta ƙaran ba, sai da na je gida na kira ta, don duk zato na ko bata kula ba ne ta bani. Amma sai ta ce min tana sani. Samun yarinyar daidai da ra'ayinsu ya sa ta ƙara mana waɗannan kuɗi mu da iyayen yarinyar. Ta kuma ɗora da faɗa min za su ma yarinyar dashe ne na ciki, idan ya kai wata 2 za su ɗauke ta zuwa ƙasar waje har sai ta haihu musu su sallamo ta da tagomashin arziki. Amma wannan asiri ne, sirri ne tsakaninmu, ko iyayen yarinyar ba ta so su sani. Kawai na ce da su ta tafi Turai ne, da zan ce musu ta tafi Turai ne inda take zama da mijinta. Iya abin da ta sanar min kenan, ta yanke wayarta. Har ga Allah na girgiza da zancen, sai dai inda aka fi ƙarfi na ne bani da damar cewa komai. Kamar yanda ta buƙaci kar na bar Najeriya sai aikin su ya kankama, na amince. Don dama kuɗin da ta bani so nake na koma ƙasar Saudiya inda dama can nake zaune a da. An yayo ni ne an maido ni, rashin kuɗi yasa ban koma ba. Gaba ɗaya na mallake kuɗi har na iyayen yarinyar da na yarinyar da ta ce. Ko Hajiya Lanti da ta kawo mini yarinyar ban nema ba, don na shirya kafin ma ta dawo amsar kuɗaɗen yaran da ta kawo na bar ƙasar insha Allahu. Bayan an yi haka da sati 3 ina ta shiri na, sai ga wayar Hajiya Zakiya ta tabbatar mini aiki yayi, zan iya tafiya ta. Cikin murna ta ni ma na ji daɗi sosai, don dama kayana a shirye suke. Haka yasa kwana 2 da yin magana da ita na wuce Saudi Arabia da yara guda biyu. Daga haka ban sake sanin komai ba sai jiya da 'yan sanda suka zo har gida batun kama ni. Wallahi tallahi Allah shine shaidata. Wannan shine abin da ni ma na sani. Dan Allah ku gafarce ni, na tuba. Ta ƙare magana tana share hawaye. Gaba ɗaya falon ya ɗauka salati ana duban Zakiya da ta ƙasa da kanta. Da ka ganta ka sa a firgice take matuƙa, haka ma mamma a ruɗe take, amma duk ta san ita ma akwai sunanta a ciki, so take ta ji ta bakin Zakiya game da cikin Zinira da ita dai har ga Ubangiji bata san da zamansa ba. Zinira kan mutuwar zaune ta tana bin kowa da kallo kawai matamkar butun butumi, dan har ga Allah suna neman rikitar mata da tunani.
Ita kanta burinta kawai Anti Zakiyan ta yi magana. Mai martaba da zuciyarsa har wani tafasa take, ya kafe Zakiya da kallo yana kuma duban Fara da ke kuka ita ma wi wi wi. A zafafe ya ce, To dan uban da ya haife ki sai ki mana bayani mu ji. Lalatacciyar yarinyar kawai. Wannan wane irin muna kafirci ne kuma? Daga ina kika samo sa ko kuka samo sa, tun da dai babu yanda za a yi da she masu kwai ba su sani ba? Shi kwan na wane ne kuma yaya aka yi? Ƙasa ta zamo ta durƙushe, jikinta na rawa don ta fi kowa sanin wane ne mahaifinsu. In har kuma ta yi gigin faɗar abin da ba haka ba ne, lallai zai mata abin da gwamma ta faɗi gaskiyar. Kafin ta ce komai Fara da tsoro ke neman gigita ta da na tsawar mahaifin nasu, ta fara rawar jiki da faɗin, "Wallahi Abba, babu ruwana ni dai. Duk Anti Zakiya ce ta tsara komai, ita ce ta sa mu yi, wallahi ba don ina so ba." Hankali tashe ita ma Zakiyan ta fara magana, "Don girman Allah Abba, ka gafarce ni, don Allah kar ka yi fushi da ni. Baba Wambai, ka ba shi haƙuri don Allah." Aminin mai martaba da suke kira da Baba Wambai ya gyara zamansa a cikin ƙasaitar mulki da dattako ya ce, "Zakiya, kafin a zo ga neman gafara, ai nake ga ya dace mu san yaya aka yi ko? Kin san mai martaba baya son jayayya, don haka ki buɗe baki ki bayani tamkar yanda su ma waɗannan mata suka yi. Ina ga shi ne zai fi sauƙi kamar kafin mu zo ga gaɓar da kike so." Kanta ta jinjina masa tana sharce hawaye. Kowa ya san Fara dai autar mu ce da tausayinta yasa duk muka ɗauka san duniya muka aza mata. Musamman ma ni da ya kasance ita ce kawai ‘yar uwata mace, sauran ukun maza ne. Fara a Maroko ta rayu hannun kakarmu da ta baro London bayan rasuwarta mamma yayar mahaifiyarmu ta amshe ta ta koma da ita London. Tausayin da kowa yake ma Fara a cikin dangi shi Abdulmutallab ke mata shi ma. Haka yasa ya fi kowa nuna jin daɗin sa da komawar Fara gare su, kamar yadda take samun gata daga mamma haka shi ma take samu a gare sa. Ta sanadiyya hakan shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, daga ƙarshe ma ta juye soyayya. Kowa ya ji daɗin haka a dangi don babu wani ja in ja aka yanke zancen aurensu. Bayan bikinsu da kusan shekara 2 babu wani labari ko da na ɓatan wata daga wajensu. Babu kuma wanda ya damu da hakan sai ni da na fara jin damuwa. A wani zuwa da ta yi Najeriya an takura mata, muka je dokta ya duba ta, inda muka ci karo da mummunan labarin da ya nemi zauta ni. Don ita koma a jikinta saboda ƙuriciya da ɗawainiya da ita a lokacin. Dokta ya tabbatar mana akwai wani tsiro da ya toshe bakin mahaifar Fara gaba ɗayanta, yanda da wahala a ce ciki ya shiga, ko da ma ya shigan ba zai zauna ba. Na buƙaci a yi mata aiki a cire sa idan zai yiwu. Sai ya tabbatar mana a taɓa shi babban matsala ce don za ta iya rasa ranta, sannan ba su da wani maganin da zai iya gusar da shi a yanzu haka dai. Na ci kuka sosai na kuma shiga damuwa da tunanin neman mafita ma 'yar uwata. Da farko dai son ganin jinin autanmu ya sa ni damuwa, amma dalilin shigowar wasu maƙudan kuɗi ga Abdulmutallab da zantukan danginsa na ya ƙara aure ya fara canza alƙiblar tunanina. Zuciyata ta fara raya mini idan fa 'yar uwata ta haihu da shi komai ya tara mallakinta ne ita da ɗiyanta. Idan kuma na yi sakacin hakan suka aura masa wata akwai matsala, tunda likita ya tabbatar mana akwai matsala game da mahaifarta. Wannan tunanin ya sa ni ɗaukar ta a wani zuwa London da na muka fara bin likitoci ba tare da sanin Abdulmutallab ko su maman ba. Sai dai duk inda muka je amsar da ya ce mahaifarta, ai amsar ɗaya ce, mahaifarta na da matsala, kuma irin bayanin wancan likitan su ma suke mana dai. Hankali na ya ƙara tashi, haka ita ma nata, don haushin rashin damuwarta ya sa ni zama na fahimtar da ita. Na sha takaicin ganin daga baya ta nuna ita fa ba komai ba ne tunda Abdulmutallab na son ta tana son shi, ko ba ta haihu ba babu damuwa, balle ma ba ta fidda ran a gaba su samu ba. Don ba ta yarda da maganar likitocin ba. Allah ne mai yi, duk da gatan da muke ma Fara na tsiya, na san tana da zurfin tunani da aiki da hankalinta matuƙa. Sai dai ban yi zaton za ta kasa fahimta ta ba, musamman da na san tana da kishi mai zafi irin namu, musamman akan Abdulmutallab. Lokacin da suke cikin shekaru 3 da aure kakarsa ta ƙara bijiro masa da zancen aure. A time ɗin sun zo Najeriya tare. Hankalin Fara ya tashi matuƙa Don tana da tsananin kishi. To, masu sauraro, saboda ɗan sassarƙewar da nake, bari mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.